A taƙaice ya je wajen sakin kasuwa aka ce sa laya, shi kuma ce sai ya tambaya. Dan uwa, lamarin sa laya wani abu na al'ada, ba a cewa mu ce misali in kai ban tsoro ne sai dai a zan ban tsoro, amma shari'a ba ta kasa laya ba. Amma ya ban tsoro a bashi tsoro idan ya huɗu wannan kuna bai daban naku na mu'amala, amma a shari'ance babu sa laya. Kuma me matsalar mutane suna ɗauka wai ha sa laya iya kawo ko bala'i, iya kawo kaza, iya kawo kaza, ko in ka sa laya abin ya mutu baka ci ba. Dole wata shari'a ce ta mutana. Laya ko wani abu ne ya shafi al'adar duniya, ba san sa laya ba, amma na wajen ba, ko a Afirka ma ba Nijar ba, Nijar ke ma da magana sun ko na sa laya, ko a Nijar ma da magana aka sa a sa laya. Gaskiya bai da tun daga ta je ma zuwa ta mahiya da magana aka samu sa laya. Nan gaje Kano ma san a sa laya ba, a zaga laya ka taɓa a Kano ta mai masu zaman Najeriya musamman sa wannan a zaga laya gari abu ne al'adunmu ne nan wajen. Wata mun taɓa zama a gidan sarki kan wannan matsala da malaman gari. Lokacin ana magana rigima a hana wa'azi kayan kala kato yan wane ne, ya suka ce kurin a sa laya a gari ko an je wa'azin su. A taƙaice dai mun tambaya akan cewa muna gaban sarki, kun kawo magana ta shari'a ta addini, a cikin ku akwai mai dalili na sa laya? Ku ba mu dalili, ba za mu goyi bayan abin da ba dalili. Sa laya al'ada ce, ba shari'a ba ce ba. Kuma duk mai dalili ya kawo, ko duk malaman suke magana a ganin sana nan, ba wanda ka dalilin har yau. Kenan wani abu ne wanda kurin al'ada ce ta wuri gaskiya. Kenan ka ba da tsoro na huɗu maka ka sa'a Allah Allah. Sai me ake cewa shi Qur'ani abin da ana iya cewa na rantse da Qur'ani a ruwa Ibn Mas'ud ko wannan daban ne, na rantse da Qur'ani, mutum iya rantsuwa ko wanda ake tuhuma ya rantse da Qur'ani, wannan akwai shi. Wanda ake magana babu shi kwata kwata a zaga laya akan laya. Kaga wannan akan laya inda akwai shi ko zaman annabi kwasa ko a yanzu ma a huta da wazi, ko ya sa laya ga don da ya zana akan laya, don da ya sata akan laya, da ba huta da wazi ba, kun don da akan laya ba shikenan ba. Ya huta da wazi kurin ya ce don da ya kaza akan laya ko wala ta kama shi. To annan ma ba ka bi ba wani abubuwa kun al'adu ne kurin. Sai wani ke cewa yaro ne iya cin abinci sai ya yi wutsari a kan bargo, amma wutsarin ya bushe ya zo kwanta. To me matsayin wannan kaya nashi? To ka ce ya bushe kenan ka haka bai da wutsari ba, babu wani abu. Amma matsayin yaro mai cin abinci da kashin uwar shi da na uban shi duk ɗaya ne da nashi. Eh, ko wutsarin shi duk ɗaya ne da uwan shi. Wanda ake magana yaron da bai cin abinci shi ne ake cewa in namiji ne sai a zuba ruwa ba sai an wanke ba, in mace ce sai an wanke. Dole magana ce yaron da bai cin abinci, amma mai cin abinci da shi na uwan shi duk ɗaya ne. Eh, in dai ya bushe bai taba ka ba, ba wani abu a kayanka. Allah wa Allah. To za mu tashi muna cikin bayanin wajen ɗogowa daga ruku'i da za a ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd ko lakal hamd. To maganar da ya fara a nan ya gaya ma cewa an so ga mai sallah liman ne ko mamu ko mai sallah shi kadai, kowanne zai ce sami Allahu liman hamida wajen tasawa, in ya miƙe ya ce rabbana wa lakal hamd. Wannan shine ƙa'ida ta wannan azkar ke na tasowa daga ruku'i. To kan wannan abu ne sananne ya kawo magana wasu malamai suna ga cewa mamu shi ba zai ce ba sami Allahu liman hamida, sai dai ya ce rabbana wa lakal hamd. Sun kawo wannan magana ya ce akwai ta ruwaya ta Abu Huraira radiyallahu anhu cewa fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kan wannan ne yasa kenan cewa mamu bai hudin sami Allahu liman hamida, liman zai hudi. To kalkashin wannan magana ne shi Sayyid Sabiq ya kawo maganganu cewa wannan ba hujja bace ba, shi yasa shi ya tabbatar da mamu zai yi, kai liman zai yi, mamu yayi, mai sallah shi kaɗai ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Kenan da mamu da liman kowa zai.
Ya kama ganin masu cewa ba a rabawa za a yi, shine zai raddi ko ya kawo jawabi akan hujja ta maganar shi da ya kawa kowa zai. Yace maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina sallah. Ke da annabi duk sallah da annabi yake yi yanda yake sallah kurin haka ya ce mu yi, duk abin da bai ce kan mu yi ba kenan za mu yi. Wace wannan shine kenan mai sallah shi kadai ko mamu ne ko liman zai gama biyu sami Allahu liman hamida, shine zikirin dagowa in ya mege tsaye rabbana wa lakal hamd. Wannan kan wannan magana yake shi zikirin iya ba da jawabi ne na ya ce za a ba da amsa ke za mu tashi wa yujabu amma stadalla bihi alqa'ilun bi anna al-ma'muma la yajma'u bainahuma. Za a ba da jawabi ga wanda suke cewa mamu ba zai gama bi ba, baiwa ya sami Allahu liman hamidahu kuma ya rabbana lakal hamd. Ce masu wannan magana da ya ture ce zai za a ba su amsa ta haka. Yace bal ya'ti bitahmid faqat, suka ce kurin zai zo da sami Allahu liman hamida kadai. Masu wannan magana za a ba su jawabi bima zakarahu an-Nawawi, da abin da Imam an-Nawawi ya ambata. Qal Imam an-Nawawi ya ce qala ashabuna fa ma'anahu, ma'ana sahaba kamar malaman Shafi'a da manyan su malaman hadisi, kuma shi ma kan wannan abu yake. Yace fa ma'anahu, ma'anar wannan hadisi na idan liman ya ce sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa lakal hamd, fa ma'anahu, ma'anar maganar qulu rabbana lakal hamd ma'a ma qad alimtumuhu min qawli sami Allahu liman hamida, kaman ƙari ne ya musu ko da rabbana wa lakal hamd tare da abin da daman kun sani na sami Allahu liman hamida, daman sun san shi. Wa inna ma khussa hadha dhikr, ko hadha annabi ya ko an keɓance wannan zikiri na rabbana wa lakal hamd ya ambace shi li'annahum kanu yasma'una jahar annabi sallallahu alaihi wasallam sami'a Allahu liman hamida, fa inna sunnat fihi al-jahr wa la yasma'una qawlahu rabbana wa lakal hamd. Yace abin da ya kawo haka ya ambaci rabbana wa lakal hamd, ya ce su sahabbai suna jin da annabi yana bayyanar da wurin tasawa sami Allahu liman hamida, iya domin ba sai da ya yi ta ana rukuyi ko iya bayyanar da sami Allahu liman hamida a sunna dama a bayyana ta, kenan suna ji amma ba sa jin bai bayyanar da rabbana walakal hamd a hili. Kenan shine kan haka ne ce li'annahu yati bi sirran, iya rabbana walakal hamd a ɓoye. Wa kanu ya'lamuna qawlu sallallahu alaihi wasallama sallu kama ra'aytumuni usalli, su kuma da masabai suna da masaniyar fadar annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yi. To su wannan gaban su suka ji iya yi, wanda musu iya yi ba. Yace ma qa'idatu ta'assibi sallallahu mutlaqan, a wannan ka'ida ce ta koyi da annabi sallallahu alaihi mutlaqan ala kulli hal, dole akwai annabi sallallahu. To wa kanu yuwafiquna fi sami'a Allah, yuwafiquna fi qawli sami'a Allah liman hamida falam yuhtaj lil amri bihi, tunda suna yi yanda ya hodi suna ji sami Allahu liman hamida su ma sun yi. Kenan a nan bai buƙatar ya ce ku yi, tunda da mas tan annabi ya ce musu sallu kama ra'aytumuni usalli, kenan da abu suka ga yi suke damu ba ya ce ba kaza ku yi kaza kaza ya zano musu, kun ya ba su wata siga duk abin da kuka ga ina sallah shi za ku yi. Kenan bai buƙata sai ya ɗauko da kaza da kaza da kaza. To amma ita wannan me yasa ka magana ta ita baya bayyanar da ita ne. Kenan shi yasa ga musu in na ce sami Allahu liman hamida ku riƙa kawo rabbana walakal hamd. Kenan bayan waccan, kenan akwai abin da ke bayan waccan. Yace kenan wala yarfuna rabbana lakal hamd, bisan bai yahuda rabbana lakal hamd. Fa umiru bihi, sai aka musu umarnin yin ta ita ma. Hadha aqallu ma yuqtasaru alayhi fi tahmid, wani shine ƙarancin abin da mutum zai yi na itidal lokacin tasawa daga ruku'i, ƙarancin abin da zaka yi kalmar sami alhamdu, me ga nan sai kawo kalmar rabbana lakal hamd, aya ko azkar bayan ta ko to.
To karanci bayan ka taso da sami Allahu liman hamida ka ce rabbana wa lakal hamd, ƙarancin zikirin ka kenan. Dan wannan mas'ala ce wadda ya kata a nan, duk da akwai maganganu da yawa kan ta Imam Suyuti, duk ta na musamman yayi kan wannan hujja ta kalmar rabbana wa lakal hamd. Shi Albani cikin Tamamul Minna ke cewa masu cewa ba a yi an rabawa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ai su daga manzon malikiya rabawa aka yi, liman zai ce sami Allahu liman hamidahu, kambacin shi mamu zai ce rabbana wa lakal hamdu. Ko haka ne muke ko? Yace za ka gano magana ba haka bace ba, ruwayoyi suna da yawan gaske kuma ingantattu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine liman, shi kuma duka biyu ki gama, duka azkar ki iya wannan iya wancan. To me yasa kai zaka rage ɗaya? Yace Albani ke kuma wani abu ce matsala biyu. Yace ɗayan biyu wasu rukunai ne cikin aikin sallah. Akwai zikiri na tasawa daga rukuyi ko kuma akwai zikiri na an yi tsaye. Kenan a nan za a sa ka kabar ɗaya, ko kabar na tasawal ko kabar na tsayuwar. Domin ita sami alhamdu an shar'anta ta lokacin da za a taso ne wurin tasawa ake tasawa da sami Allahu liman hamida. To a wurin tsayuwa akwai azkar, shine rabbana walakal hamd. Almuhimmu dai wannan tana da goyon baya da yawa na malamai cewa wannan magana cewa mamu daban ta liman daban gara mahi ƙarhi, yanda liman ya ce sami Allahu liman hamida, kai ma ka ce sami Allahu liman hamida. Kuma bayan ka meke yake rabbana wa lakal hamd. Da shi magana da yake so yi. To yanzu wannan zikiri sai yake cewa bayan ya ce hadha aqallu ma yuqtasaru alayhi fi at-tahmid hina al-i'tidal, wannan rabbana lakal hamd ita ce mahi gajartal kalma ta tahmid, shine baka hamd a wajen tasawa daga ruku'i, aka yi tsaye cak ake yin ta. Hita wa yustahabbu ziyaratu ala dhalik bima jaa fi al-ahadith al-atiya. Amma bayan kai sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd, to an so ka ƙara wasu azkar da za su zo a nan gaba, ga sanan za mu zo, za a zo a karanto su. Na farko ya ce an Rifa'ata bin Rafi qal kunna nusalli yawman wara annabi sallallahu alaihi wasallam falamma rafa'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu min ar-raka'a wa qala sami'a Allahu liman hamidah. قال رجل وراءه ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من المتكلم آنفا؟ قال الرجل أنا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أولا. رواه أحمد والبخاري ومالك وأبو داود. رفاعة بن رافع كي منا صلى bayan annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana kenan da ya dago kai daga ruku'i, shine muna raka'a. Falamma rafa rasul sallallahu alaihi wasallam raka'a, annabi dago kai daga ruku'i sai da ya ce sami Allahu liman hamida. Qala rajulun wara'u, he wani mutum a bayan shi, kaga sahabi ne kuma mu ko, sai ce rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Haka abin da ya kara ko hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, kan rabbana lakal hamd ko. Falamma sarafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya kare sallah kenan juya, sai ya ce masahabai manin mutakallimu anifan, waye yayi magana dazu? Kina ana sallah dan annabi kenan ya ji abin da ya hudi, waye mai magana dazu? Shine anifa kace dazu, shine anifa dazu. Qala rajul, wannan mutumin da yayi wannan kalma, Sai ya ce ana ya Rasulallah, ni ne ya manzan Allah. Sai faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ra'aytu bid'atan wa 30 malakan yabtadirunaha. Yace annabi ya ce tabbas na ga mala'iku 30 da yanka bid'a, na ga mala'iku 30 da yanka, an ta bid'a 3 zuwa 10 kenan, 37 da 5 da 6 9, shi dai bai kai 40 ba, amma 30 da yanka kurin ka huta, 30 da yanka. Wani mala'ikun gaba ɗaya yabtadiruna suna gaugawa, ko iya so wani gaugawa ba ko iya so ayyuhum yaktubu awalan, waye zai fara rubutawa? A bani bani kowa iya so ya fara rubuta wannan takarda, wannan lada ko wannan kalma da Yahudi a takardar shi, kowa iya so, ana kamata ana riga riga, ana riga riga wajen rubuta ta. Nan kenan ya kama nan abu biyu ne za mu ɗauki fadalar ƙarin wannan bayan rabbana lakal hamd, ƙarin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Kuma nan me kaga akwai hujja ƙarara da wancan bayanin da muka yi na sai Imam na shi sai da Imam Nawawi Salabani akan wasu Imam Suyuti kan tabbatar da mamu shi ma zai rabbana wa lakal hamd. Kaga ana mamu yayi ta ko yayi rabbana lakal hamd, ƙari ne, ƙari ne yayi a wurin, kuma sai ba da ɗauke nan ƙarin da yayi ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da nan muna magana wacce kalmar ta sami sami wacce muna kalmar ta sami ne wancan, dan da nan magana ƙarin da yake so ya kawo kenan, an kace rabbana lakal hamdun ka ƙara wannan lafazi wanda annabi ya tabbatar da shi, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, shine magana annabi wacce mata ta sami ba ne ba. Kenan manzo ya ga maka mustahabi ne ko kenan mutum iya yi kuma ga ladan sami Allahu liman hamida, an kace rabbana lakal hamd, ya kace hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Wata ruwaya ta kama hibu rabbuna wa yarda. Wannan ma dai ya sako kenan. Wannan shine a cikin abin da ake karawa bayan an dago daga rukuyi, bayan rabbana lakal hamd. Sai ya ce wa ana Ali radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan dai mun gane ko annabi ya ce manal mutakallimu anifan, waye mai magana dazu? Qala rajul, wannan mutumin da ya kalmai sai ya ce ana ya rasulullah, ni ne manzon Allah, ya bayyana da kanshi. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce laqad ra'aytu bid'atan wa 30 malakan, na ga malaiku 30 da yanka, yabtadiruna suna gaugawa, ayyuhum yaktubuha awalan, waye zai rubutawa? Ruwa ce ta Imam Ahmad, haka Imam Bukhari, haka Malik, haka Abu Dawud. Wa ana Ali radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idha rafa'a min ar-rak'a qala sami'a Allahu liman hamidah ربنا ولك الحمد ملء السماوات والأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. رواه أحمد ومسلم وأبو داود والترمذي. Abinda yake wannan ruwa ta Sayyidina Ali ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa min raka, in ya ɗauko daga raka mana ruku'i, in ya dago kai daga ruku'i iya cewa sami Allahu liman hamida, ita kadai iya cewa kuma rabbana lakal hamd. Kaga shi ne annabi duka ya gama bigo masu ci araba, annabi duka bi ke iya sami Allahu liman hamida, iya rabbana lakal hamd. Ina karawa da mil'as samawati wal ardi wa ma bainahuma, wannan godiya ga Allah cikon samai da kasai da abin da ke tsakaninsu, wa mil'a ma shi'ita min shay'in ba'd, da cikon duk abin da ka so bayan wa'annan Allah. Wannan shine alfazikin ko zikiri da ake yi a bayan an dago daga rukuyi, dama cikin baban ne muke. Sai wani zikirin da ake shi ma bayan an dago daga rukuyi, wa ana Abdullahi bin Abi Aufa عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول, وفي لفظ يدعو إذا رفع رأسه من الركوع: اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء والبارد، اللهم طهرني من الذنوب ونقني منها كما ينقى الثوب الأبيض من الوسخ. رواه أحمد ومسلم وأبو داود وابن ماجه. ومعنى الدعاء طلب الطهارة الكاملة.
Yace Abdullahi bin Abi Aufa ke cewa kamar da ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lafazi, Annabi yana addu'a in ya dago kai daga ruku'i iya ce Allahumma lakal hamd, Allah godiya ta tabbata gare ka, mil as-sama'i cikon wannan godiya cikon samai, wa mil al-ard da cikon ƙasa, wa mil ma shi'ta min shay'in ba da cikon duk abin da ka so bayan wa'annan. Allahumma tahhirni bi thalj, Allah ka tsarkake ni da kankara, wal barid da raba, wal ma'al barid da ruwa mai sanyi. Allahumma tahhirni min adh-dhunub, Allah ka tsarkake ni daga zunubai, wa naqini minha, ka tsarkake ni daga zunuban, kama yunqqa thawb al-abd min al-wasakh, kuma wata wata man danas da abin ne min danas ko wasakh din Dauda ce dai. Allah ka tsarkake ni daga kurakurai kamar yadda ake wanke tuwa fara ta fes in ta Dauda. Wannan ruwa ta Ahmad da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah ya ce ma'anar wannan du'a, wannan addu'a na wani da ruwa da kankara da raba, talabu taharatul kamila, kun neman tsarki cikakke. Allah kin Allah ya wanke ka tas, ya maka tas kun ma'ana kenan Allah ya wanke ka tas gaba da kurakuranka, shi ma'ana kun kana neman Allah ya maka wanki na musamman akan zanabai gaba ɗaya, shi ma'ana addu'a. Duk da nan kamar da bani ramula ya cewa wannan ruwaya abin da ya tabbata akwai ruwaya duka ta tabbata, amma a wajen ruku'i ba inda lafazi ya zo inda annabi aka ce iya karanta wannan addu'a ta Allahumma tahhirni bi thalji wal bardi. Wannan abu ce ta zo addu'a haka, akwai na kanan ban mutalaki ne kana addu'a ce gurin, amma ba ta zo ba addu'a ta taso daga ruku'i. Wannan lafazin bai zo ba a cikin ci ba ruwa da aka wannan shi aka yi ci kware, amma ya kasa ya gama da waccan wanda lafazin ta zo. Allahu a'lam. Shi sai sabi kirkir a sai sabi gama su yi, amma alhali Albani ce babu inda aka kawo sa ta ita wannan a wajen ruku'i, amma ta cin addu'a ta tabbata annabi ya wannan addu'a kurin, amma a kata a ba ruku'i a zakarkin ba ruku'i babu inda aka zo da wannan lafazin. Wallahu a'lam. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qala sami'a Allahu liman hamida qala, ko kuma ce da muna kawo ko iya kawo azkarkin da ake yi bayan an ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, ƙarin da ake yi ne wanda ce maka an so a ƙara ko. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qala sami'a Allahu liman hamida, in ya ce sami Allahu liman hamida kin tasawa in ya mai gira Allahumma rabbana lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. رواه مسلم وأحمد وأبو داود. Annabi kuma yana faɗi bayan in ya dago daga ruku'i ya ce sami Allahu liman hamida, kuma yana ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kidan dai an san sami Allahu liman hamida, Allah ya ji duk mai yaban shi. Allahumma rabbana lakal hamd, Allah godiya ta tabbata gare ka, mil as-samawati, wannan godiya cikon samai, wa mil al-ard da cikon ƙasa, wa mil ma shi'ta min shay'in ba da cikon duk abin da ka so bayan wa'annan ahla sana'a wal majd, Allah kai ne wanda cancanci yabo da girma, a haƙu ma qala al-abd, mahi gaskiyar abin da bawa ya wadi da cewa wa kulluna laka abd, Allah mu duka bayi ne gare ka. Mahi kenan gaskiyar shine la mani lima a'taita, Allah ba mai hana abin da ka ba da, wala mu'ti lima mana'ata, haka ba mai ba da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, wani mai matsayi na huska ko wani abu daban matsayin shi bai mai amfanin komi, dole sai an koma ga Allah, ya koma gare ka. Shi ma'ana wannan addu'a. Wannan sunan za a zakarkin da ake karawa a bayan an yi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Wannan su ne azkarkin da ake karawa, ya kama su yanzu ya kare wannan abin. Sai ya ce wa saha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu ba'da sami Allahu liman hamida li rabbil hamd li rabbil hamd hatta yakuna i'tidaluhu qadar ruku'ihi. Kenan in ya dago sami Allahu liman hamida yana maimaita li rabbil hamd li rabbil hamd, ya jima a tsaye Gwalgwadon jimawa da ya a cikin ruku'i, kanan bai kayyade ba nawa za a yi, kenan yana yi bakin samun nutsuwa ko daidaita bayan an miƙe. Nan bakin wannan magana ta kare, sai sabuwar magana. Kayfiyat al-hawi ila sujud wa rafa minhu. Kayfiyat al-hawi ma'ana yaya ake zuwa sujada, kuma yaya ake dagowa daga sujada. Mun ji dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Duk ban wannan magana ne, yaya yayi kaza mi, yaya yayi kaza mi, dan ya ce ayi sallar yanda aka ga iyayi, wanda suka gani a gabansu sun suke ba 'yan bayansu labari, sun rubuta da hannunsu, 'yan bayan sun rubuta, shine har yau ya kawo gare mu. Ba lalime muke ba na ibada, ba lalime ba ne ba, wanda suka gani a gabansu. Kuma mun san amintattun al'umma ne da aka yi a saman ƙasa, kuma bayansu wannan labarin ba kowa ba ke kawowa mai yarda kuma ko a yarda. Tun nan da shekara 1000 da kusan rabi, al'ummar musulmi ba daga kowa ba take ɗaukar labari. An jima da tace, tun sahabbai suna da rai ake tace magana, ta kwan an san ta tabbata dukkan dalilai na ɗaukar magana, wanda babu wata al'umma a saman ƙasa da take da tsari na tace magana, ingancin magana kamar al'ummar musulmi. Babu wata al'umma da aka yi a saman ƙasa. Da yawa sauran addinai za a ce wane kinga waye kun yayi a ɗauko a taura ko injil ko rubutun saki wane ko saki wane ko malam wane fata wane yayi kaza, kurin zai rubuta. To a musulunci ba wanda zai wani abu na ibada kurin ya ce kaza sai ya samu dalili daga ina zo. Kuma hikimar Allah, Allah so kare addinin shi, domin abin ya wakana an fara tun wasu tun tabi'ai na da rai, abin ya riƙa ta ya kuma abin har zo yan baya. Shi yasa in wa zai ce annabi ya ce yanzu Allah hutar da mutane, Bukhari ya littahi, Muslim ya littahi, haka Imam Abu Dawud, haka Tirmidhi, haka da saka wannan littafin ga wanda su ga sadar da sunna, kowane wannan an rage maka aiki yanzu, wannan kuma littafin an tabbatar da danganin su zuwa ga wani malaman. To duk wani malaman suka suke da ta gaba ɗaya, da za su ce maka wani ya ce annabi ko sahabi. Akwai hanyoyi wanda ake masu kawo labarin in mutum nawa ne, wannan ƙa'ida da aka sa sai an san kowane ne, wane ne ɗan wane, an san haddar shi, an san gaskiyar shi, an san mu'amalar shi, duk abin da yake nan na mutuntaka tabbata ya tabbata. To kan za a sa shi layi a can isnadin iya cikin mutanen ƙwarai. In mutum nawa ne a jere, kuma yakan yi a samu mutanen gasu a jere, duk wanda aka yi sanadin babu shakka mutanen ƙwarai ne. Amma sai a ce akwai wani abu ya gito a ce hadisin akwai matsala, misali shuzuz ko irsal. Zai misali mai irsal, tabi'i bai ga annabi ba, mai tabi'i wanda ya ga sahabbai, almajirin sahabbai ne. Misali in suka misali kamar Hassan Basri, in Sa'id ibn Musayyib, mutane ne yardaddu a duniya, an amince da su a duniya, amma suka ce annabi ya ce, to ba su ga annabi ba, waye ga musu? Kuma sun musu ƙarya. Me matsalar? Tunda a wancan zamani tuni an fara tace duk wanda ce annabi ya ce ya san wane ne, ko ce sahabi ya ce, matsalar tana ga 'yan bayan sahabbai. Su duka sahabbai, duka sahabbai ta udul ne. In sahabi ne ba matsala, sai duka sahabbai udul ne. Matsalar tsakanin sahabbai da 'yan baya. Kin tabi'i, to in tabi'i ne dole sai an bincike shi. Na tabi'i akwai masu rauni, akwai masu matsala cikin tabi'i an samu. Kin shi yasa idan misali Hassan al-Basri ko Hassan Musabi sai tabi'i ne ya ga sahabbai, amma ya ce annabi ya ta kai tsaye, ya ce wannan hadisin mursal ne. Mursal kuwa iya cikin hadisin da ke illa ba ka hujja da shi. Dan me yasa ka aje wani tabi'in ne mai matsala inda zai ga mana shi, muna in shi bai labari kanshi ko bai labarin matsayin shi, muna labarin kanshi. Sai sa wani mutum wani bai san shi, amma akwai wanda ya san shi. Amma ka ga wani ne mu shi ke mun kare kai ka kare naka, amma ka ɓoye shi ka ki hodi ko da kai tsaye, ya ce nan akwai matsala. Ɗan uwa, idan wannan al'umma wanda duk matsayinka darajarka, idan ka ce annabi ya ce tsakanin kai manzon Allah shekaru ne yan kaɗan, 20, 30, 40, Ba a hujja ina ga shekara 1500 'yan bid'a, 'yan ɗariku, kun malami zai ce ko ya ga annabi kurin, ko ce ko annabi ta ayi kaza kuma su yi, haka akwai rudu. Ka tabbata akwai rudu, rashin akwai hallaka. Su ne magana su ne manzon Allah ɗan shekaru ne kaɗan. Amma tun mun san an samu saka manzon Allah ba. Idan kun wannan magana ce ta wajen magabata, haka addini ta su. Ba a kawo hujja magana tabi duk matsaya a ce annabi ya ce, he an samu waye ga mishi. Amma mutane da rudu da halaka, mutum shekarar 1000 tsakanin da manzon Allah har da ɗari nawa, ko ce annabi ya ce kaza, kuma ko ɗauko yoga ko aiki da shi. Yana ce da ne ma an bashi kashi. Allah ba za a bar shi. Ba bar sunan ina gan shi. Ba yi, ba yi. Duka rudu da addini ya tafi kurin, babu gadi, ba gatanci ko haɗu abin da ya gara makon. To yau wani magana muku wannan, to ƴan uwa kenan in aka ce annabi ya ce, magana ce mai dalili, mai hanyoyi, kayan ce annabi ya ce. To an jima ana wannan abu. Kenan addini ya kama ƴan uwa da hujja, mado, aka ce wannan ya inganta. Muna yi ne ta wa'inda suka gani da idansu, kuma suka labarin mutane ne amintattu. Ya ka ce maka wannan ruwa ta inganta. Kuma tuni an san da kwashe-kwashe, tuni tun da jima an kama wasu ma an kashe su, an yanka su. Na kawo akwai wannan Abdulkarim bin Abi Auja ne wanda ran sallah shugaba ya sa aka kamo shi, aka zo idi da shi. Yace ku yi laye da rago, zai laye da Abdulkarim bin Abi Auja. Ya yanka shi, gaban da aka yanka shi. Yanka shi kai, an samu ya kije ruwa ya ce annabi ya ce. Kurin ya sai na banza. Kuma malamai sun nuna san kuma an san su, da aka banya su, aka rushe su. Shi sa malamai sun yi aiki ba yau mutum da ga magana wa hadisi ta ce an jima ga ta ce nan ga bayan Albani na ƙarshe ma ko ba iya da mujallidi wajen kusan 20, littafi 20, mujallidi 20, kurin hadisan banza ne. Kan da ife ka mawdu'iyya ta ce an tace su. Ga dalili kaza, dalili kaza, da an ware an tace, an tace. Kuma kai ingantar su ga sanan ingantar su ma, ga sai suka inganta da hujja da komai tukun. Ma don wace mutum ya ture gaba ɗaya ba dan uwa. Bar shi hankali. Kenan wa muna maganar ibada, kenan muna ibada ne da nutsuwa yanda ana so, yanda manzon Allah yi, kuma da labari ya kama ta hanya tabbatatta, shi ne suka mutum ya bauta ma Allah hanya lahiyayya ingantatta. Ke muna ibada ne da tushe. To yanzu yaya annabi ke zuwa sujada? Yaya yake dagowa daga sujada? Shine karatunmu da yau insha Allah. Kuma nan kullum mun ce nan muna maganar fiqh sunna. Malami zai fiqhu, zai kama dalilin shi. Wani lokaci dalili ya inganta amma ba sarihi ba ne kan wani mas'ala shi, amma ya fiqhu shi ta wannan magana ga abin da ya ɗauka. Wani lokaci dalilin a hili ne karara, wani lokaci zaka dalilin sarihi amma bai inganta ba. Musu kuma malamai yan uwan shi suna bin baya, suna neman gyara ɗan kurakurai da ya samu a ciki. Sannan haka misali, kan misali wannan littafin Sayyid Sabiq akwai matsala game da shi, wannan abu daban na rayuwa. To amma Albani rahimahullah ya diba usulubin tsarin littafin yadda ya shi da irin amfanin shi da aka samu a ciki, da yadda ya tsara shi, da irin ƙoƙari da ya ce to ba za a diba abin da za a iya gyarawa na kurakurai a gyara halitta ya zaman kanshi. Amma akwai yan kurakurai ɓangaren fikin, ɓangaren hadisin duka akwai kurakurai. Shi da bani biyo baya yake mai taƙiƙi, mai ta zama taƙiƙin sunan Tamamul Minna, taƙiƙin da ya mushi. Kenan za mu ji wasu ababe zai kawo iya wani lokaci ya huce, wani lokaci kuma ce a shi ma a mai naƙad. Wanda ka yawan mu ji an ce kaza, mu je me hujja kaza, ko zaka ga ta ba zaka iya wani ka ce kaza, iya ra'ayin kaza. In zaka yi da mutum tura ban ka shurara da aka ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, iya ka in samu wani wanda shi wannan mas'alar farko ya sani, bai san wacan ta biyu ba. Kina ka riƙe me za ka fuskance shi kamar bayani ku gane juna. Ba ce kurin ba haka ba ne ba kai tsaye. Ko iya shi ma inkari bai san naka ba. Kullum ka riƙe zaka da ne kaza, me dalili na kaza. Shine kun almuhim. Nan sai fara da cewa ذهب الجمهور إلى استحباب وضع الركبتين قبل اليدين. Sayyid Sabiq ya ce jamhur, majority na malamai, sun tahi akan an so a fara ɗora gwiwa biyu a ƙasa Kahin akai hannu. Kun gane ko? Kenan a gurhana da gwiwa tukon aje da hannu. Hakahu al-Munzir an Umar wa Nakhai wa Muslim bin Yasar wa Sufyan ath-Thawri wa Ahmad wa Ishaq wa ashabu ar-ra'i. Wa qala wa bihi aqul intaha. Wannan magana ta Ibn Munzir da ya ce maganar jamhur ce haka, ya samu wannan mas'alar zuwa da gwiwa kayan hannuwa daga Umar, daga Nakhai, daga Muslim bin Yasar, daga Sufyan Sauri da Imam Ahmad da Ishaq bin Rahuwiya da ashabu ra'ayi. Ahnaf kenan. Shi ma ya ce akan wannan mas'ala yake zuwa da gwiwa kayan hannuwa. Kun ji ko da ke ko? In ta ce maganar Imam Munzir, Ibn Munzir ta kare. Sai ya ce wa hakahu Abu Tayyib an Ahmad al-Fuqaha, shi ne magana waye mai wannan Sayyid Sabiq. Ya ce wannan hikaya ta zo Abu Tayyib ya kawo ta daga wasu da yawa daga cikin mahimman malaman fiqh, duka ya kawo daga wajen su. Ya ce wa qala Ibn Qayyim rahimahullah wa kana sallallahu alaihi wasallam yad'u rukubatayhi qabla yadayhi. Ibn Qayyim ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aje gwiwa guda biyu ke fara kaiwa kayan hannuwa guda biyu, summa yadayhi ba'dahuma, bayan ya kai gwiwa tukun ya kawo hannu ya dora, summa jabahatuhu wa anfuhu, tukun bayan hannu ya dora huska da hancin shi a ƙasa. Hada huwa sahih. Yace Imam Ibn Qayyim wannan ita ce magana ingantatta alladhi rawahu Sharik an Asim bin Kulayb an Abi an Wa'il bin Hujr qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sajad wada'a rukubatayhi qabla yadayhi wa idha nahad rafa'a yadayhi qabla rukubatayhi. Yace dalilin Ibn Qayyim hujjar shi ruwai Sharik Wa'il bin Hujr ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai sujada yana ɗora gwiwa shi biyu kayan hannuwa, in zai ɗago daga sujada zai tashi zuwa tsayuwa rafa ya dai iya ɗago hannuwa da farko kayan gwiwa. Wannan shine sai ce walam yarwi fi fi'lihi ma yukhalifu dhalika. Magana ta Ibn Qayyim bakin kabalar kubatai, wannan magana ta Sayyid Sabiq ya ce ba a kawo ta ruwaya ba a aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam sabanin wannan. Ke me yake nan sabanin zuwa da gwiwa? Kaji malamai ku? Shirya mai jirgin magana daga. Sai ya ce kuma wadhhaba Malikun wal Auza'i wa Ibn Hazm ila istihbab wada' al yadayn qabla rukbatayn. Imam Malik da Imam al-Auza'i cikin malaman tabi'ai da Ibn Hazm su kuma sun tayi akan an so dora hannuwa guda biyu kahin gwiwa. Kuma wa huwa ruwayatun an Ahmad, an samu wani ruwa daga Imam Ahmad. Qala al-Auza'i, Auza'i yake cewa dan shi ta ya gaban sahabbai da yawa, ya ce adrakatun nasa, na isko annasa ma'ana sahabbai dan rasul malaman su, na isko da na isko na mutane sahabbai kenan, yad'una aydiyahum qabla rukubihim, suna ajiye hannuwa wajen sujada kahin gwiwa. Wa qala Ibn Abi Dawud wa huwa qawlu ashabul hadis. Kaji kuma wannan zuwa da hannuwa shine maganar malamai, malaman hadisi. Kaji da ba ko? Yan wa almuhim kamar Albani rahimahullah cikin Tamamul Minna kan wannan mas'ala ya ce nan ya ce iya daga cikin auham, yake ce auham kurakurai ko kwata kure na Ibn Qayyim, shi kuma sai da Sabiq ya doko ya kawo cewa ba abin magana, ba abin da ya saba mishi, ce alhali shi ma ya kawo ruwaya da ta saba wancan magana, bisa kuma zai ce ba abin da saba mishi bayan ce a ƙasa ya kawo ruwaya ko ta gashi gashi da ko kace kuma kace ba abin da saba mishi. Almuhim Abu ne sananne a wajen malaman hadisi da nake cewa Sharik wanda aka wancan ruwaya da Ibn Qayyim da ita, Sharik bin Abdullah Alqadi ne. Sharik a wajen malaman hadisi gaba da kowa san Sharik a cikin rijal iya da daraja cewa da'if ne. Yace la yuhtaju bi zamfarata fa kaifa za khalafa qayyati. Sharik sananne ne a wajen malaman hadisi, in shi kadai ya kawo magana ba a dogara da maganar Sharik akan wata hujja ko wata ibada in shi kaɗai ya zo da magana don raunin shi. Shi ba nake to fa kaifa iza khalafa, to yaya nan he ya kawo magana kuma ya saba ma abin da yake ya tabbata. Ya kawo misali ruwa ya tabbatata wadda wanda mai karanta Bulughul Maram, Hafiz bin Hajar ya kawo ta Abu Huraira ta cewa fala yabruk ahadukum kama yabrukul ba'ir wala za ya je qabla rukubatai. Wannan ruwaya cikin Bulugh Maram sai Hafiz yake cewa wa hadisi Abi Hurairah aqwa min hadisi Wa'il. Ta ya ishara shi a can Ibn Hajar ya magana cewa wannan ruwa ta Abu Hurairah ta yi ƙarhi akan ruwa mai ta ruwa ta ruwa ta Wa'il wannan da makaranta ta idza sajada wa za rukubatai qabla yadai. A can Ibn Hajar ya maka ishara kenan tana da rauni, wannan ta Abu Hurairah ta yi ƙarhi. Haka ne wajen inganci ruwa Abu Hurairah ita ta yi wannan ƙarhi. Bayan haka Ibn Qayyim ya biyo baya da iyakar ra'ayin zuwa da gwiwa, sai ce waccan ruwaya ya san da ƙarhinta ta Abu Huraira. Me ma'anar ruwaya? Lafazin hadisi za mu karanta muku. Annabi ya ce iya cewa idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku zai sujada, fala yabruk, kai guruhana, kama yabrukul ba'ir, kama yanda raƙumi ke guruhana kai shi. Me zai yi? Yace wal yada'a yadayhi.